Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masu bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na 13 na karatun Arba'una Hadisi. Wancan satin da ya gabata mun yi darasi na 12, yau bi'iznillahi za mu yi darasi na 13 insha Allah. Sai dai a cikin darasi na 13 za mu haɗa hadisi na 13 ne da na 14, da yake ba su da tsawo sosai, shi yasa muka haɗe su insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisu salisu ashara, hadisi na 13. An Abi Hamza, an karɓo daga baban Hamza, Anas bin Malik, Anas dan Malik, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadimin manzo Allah, tsira da aminta Allah su tabbata gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzo Allah, tsira da aminta Allah su tabbata gare shi, ya ce: La yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai imani ba, hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so. Allah ka ba mu ikon yin haka. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Za mu ƙara da hadisi na 14 da yake duk ba su da yawa, ba za su yi wahala haddacewa ba. Alhadisu rabi'u ashara, hadisi na 14. An Abi Mas'udin, an karɓo daga baban Mas'ud, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce: Ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi, ya ce: La yuhillu damu ri'il muslim, jinin mutum musulmi ba zai cika ba, yashhadu an la ilaha illallahu, har sai ya shaida babu abin bautawa da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzan Allah ne. Illa bi ihda salasa, sai da ɗayan abubuwa guda uku. Nan la yuhillu damu ri'in muslim, jinin mutum musulmi ba zai halatta ba, illa bi ihda salasa, sai da ɗayan abubuwa guda uku. As-sayyibu zani, bazawari mai zina, wato mutumin da yake da aure ko ya taɓa aure, daga baya ya zo yana aikata zina. Wan nafsu bin nafs, wanda ya kashe a kashe shi. Wa tariku lidinihi, da wanda ya bar addininsa. Al-mufarriqu lil jama'a, wanda ya farraƙe wa jama'a, ya fita da cikin jama'a. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan shine hadisi na 14. Insha Allahu sai zuwa wani sati idan muna cikin masu rai, sai mu karanta hadisi na 15 da na 16. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.